Abu ne wanda yake ɗauke da alkhairi, yake ɗauke da akasin haka. Ko da kwa su waɗanda suka yi sun yi shi da wata manufa, amma za a iya tsanantuwa da shi zuwa ga alkhairi. To wani abin da ya mana daɗi, duk wanda ya haɗu a nan masoyin manzon Allah ne. Sai zamana social media ta yi mana ƙoƙarin tattaro mana mutanenmu, masoyan annabi daga kowane ɓarayi, sai a janyo ka a ce kai masoyan annabi ne, sai Facebook ko Twitter ko Instagram ko sauransu, sai su ce mun hango maka wani masoyin annabi mai ra'ayi irin naka a gari kaza, ku haɗu mana ku yi abota. Zaka ga idan ka shiga friendship ɗinka, mafi yawan waɗanda za a yi ta hasko ma ana nuna maka ya kamata ka san wane, sai ka ga kuna da alaƙa da shi ta manhaji. To ashe wannan saha ta yi mana alkhairi. Akasin haka kuma, saboda saha ɗin Allah ya hore wa masu ita sun yi zurfi a ilimi, wallahi idan mutum shi ma mutumin banza ne, tana gane mutanen banza ƴan uwan shi, sai ce ta nuna musu. To ashe in ka lura akwai wani darasi wanda a cikin maƙalata ƙila zan bi ta kan wurin in ban manta ba, shine maganan Shehu radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa ƴaƴan shi da almajirai cewa ku zage dantse a wurin neman ilimi. Sai Shehu radiyallahu anhu ce ba yana nufin ilimin fiqh kawai ba, ko ilimin luga kawai, ko ilimin usulul fiqh kawai, ko a'a, ya ce har waɗanda suka kutsa a cikin ilimi don su gano asrarul kauni, ku yi ƙoƙari ku yi musharaka da su kuma don ku gane. Ma'ana ashe irin wannan ilmomai ɗin wanda ana gani kamar ilimin duniya ne, Shehu radiyallahu anhu bai ce almajiran shi su tattara ga baki ɗaya su je su yi ta wa'azi kawai ba. A hata wannan ɓarayin na ilimin technology ya kamata iske almajiran Shehu radiyallahu anhu a sahun gaba. Walillahi alhamdu, mun gode wa Allah da haɗuwar mu a wannan wuri. Ruhin wannan haɗuwa shine maƙalar da mai magana na ƙarshe ya gabatar mana yanzu, yadda za mu iya ta'amuli da wannan saha ɗin, saboda akwai alkhairi a cikin, kamar yadda na faɗa, akwai akasin haka. Sannan ya koyar da mu wani abu muhimmi, ya za mu iya reporting na fejika waɗanda suke yaɗa tarbiyya saɓanin tarbiyyar musulunci, suke yaɗa miyagun maganganu da za su cutar da musulmi da musulunci. Da yawa wallahi waɗanda suke zuwa suna cutar da al'umma ana koke da su, mu ɗin da muke gani mu ne bari'ai, mu muke taimaka musu su kai inda sai kai. Yanzu akwai wani malami a ƙasar nan, kafin ya fito yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɓatanci, kafin azumin nan da abin da ya faɗa ɗin nan ya trending, da za ka shiga page ɗin shi daga wancan lokacin zuwa yanzu, za ka ga ya samu followers linki biyu ko uku abin da yake da shi a baya. Kuma fa ka gane wannan followers ɗin da ya samu ba ƴan uwan shi ba ne maƙiyan annabi, wallahi mu ne. Sai ai ta gudu, sai ai liking page ɗin shi, sai ai ta follow, wai da ya saki sabuwar magana mu ji me ya ce dan mu mai raddi. Wai haka muke gani, mu ji me ya ce dan mu mai raddi. Amma fa a ɗayan ɓangaren mun ƙara credit ne a account ɗin shi, mun ƙara isar da saƙon shi zuwa ga waɗanda ma ba su san shi ba, mun ƙara isar da miyagun kalmomin shi ga kunnuwa waɗanda ba dan da mu ba ba za su ji ba. Mun zame masa ma'aikata, dan daman ya faɗa ne dan aji, ba ya da masu ji, sai ya taɓa mu, sai muka zo muka yi ta a fejin shi, sai ya yi magana sai mu yi comment mu ce Allah ya tsine ma Dr. Jaki ka shiga uku. Su a wurin masu Facebook yawan comment ɗin da muka samu da ya samu kawai ana ganin duk waɗanda suka gamsu da abin da yake faɗa ne. Ba wani tacewa za su gane comment na la'anta ko na makamanta haka ba, abu ne da za a yi da garaje ba. Sai a yi ta sharing, sai in gani sai in yi sharing a profile ɗina cewa Dr. Jaki fa yayi wata mummunar ta'asa sabuwa. I am sorry ina ambata sunan shi, bai kamata in ambata ba. Amma ko da yake ba a san ma waye Dr. Jakin ba, ba da daman da zai claiming a kaina. Dan haka wannan maƙalar da aka isar mana, kuma al'ummar musulmi, wannan maƙalar ba ta shafi mu 'yan Tijjaniya 'yan faida ba ne kawai, ba ta shafi wata firƙa ba ce ko wata ɗa'ifa a cikin musulunci, ta shafi duk wanda ya yarda manzon Allah yana da kima a wurin shi, ko a wace ƙungiya yake, ko a wace jama'a yake. Muna magana akan Masu taɓa janabin manzon Allah, ko a ina suka fito, a yi reporting page ɗinsu, a daƙile shi. Don haka kar a ce mun taru muna koya wa Tijjaniya, ‘'yan uwanmu ‘'yan Tijjaniya, muna koya musu yadda za su yi reporting malaman wasu. A'a, mu ba malaman wasu muka ce ba. A yi reporting duk pejin da ake ɓatanci wa Annabi. In malamin ka yana cikin masu ɓatanci wa Annabi, to har shi muke nufi. In ka san malamin ka kullum yana koyar da sunnar manzon Allah, yana koyar da ganin girman manzon Allah, yana yaɗa soyayyar manzon Allah, menene na tada jijiyar wuya ka ce mun haɗu muna koya mutane reporting shafin malamin ka? Sai dai in kana zargin malamin ka ne. Muna magana akan duk wani shafi da ke taɓa janabin manzon Allah. To duk wanda ya yarda Annabi Muhammad yana da kima a wurin shi fiye da ta malamin shi, to kai ma wannan karatun zai maka amfani, wannan muhadarar za ta maka amfani. Don haka wannan shine a gurguje abin da zan ɗan yi ta'aliki na farko kafin in shiga maudu'in da aka bani. Abu na biyu, matasa mu kenan masu amfani da social media, mu gode wa Allah, a Katsina akwai wani abu da na lura da shi wanda wasu wurare ba su samu abin da muka samu a Katsina ba. Zan faɗa saboda abu guda biyu. Godiya ga waɗanda nake son yin godiya gare su, sannan saƙo ga waɗanda su kuma ba su yi irin abin da.